Karfe 10 agogon Najeriya, Nijar, Kamaru da Chadi, ƙarfe 9 kenan agogon GMT da kuma Ghana. Ga labaran dare daga SNN Hausa.
Jam'iyyar PDP a Najeriya ta yi Allah wadai da garkame ofishin yaƙin neman zaɓenta a jihar Rivers. Shugaban Najeriya Muhammadu Buhari ya ce masu son tayar da fitina a ƙasar sun gaza yin haka. A Amurka, tsananin sanyi mai ɗauke da iska da dusar ƙanƙara sun haifar da katsewar wutar lantarki da hana tashin jiragen sama a sassa daban-daban na ƙasar. A fagen wasanni, tawagar ƙwallon ƙafar Najeriya ta 'yan ƙasa da shekara 20 na rukuni na ɗaya da ya ƙunshi ƙasashen Masar da Senegal da Mozambique a gasar ƙwallon ƙafar Afirka na 'yan ƙasa da shekara 20. Ni ne Mu'azu Malami da zai karanto labarai a wannan lokacin. Kuna da damar sauraron mu a tashar mu ta YouTube da kuma Facebook a SNN Hausa. Shugaban Najeriya Muhammadu Buhari ya ce masu son tayar da fitina a ƙasar sun gaza yin hakan. Yana mai cewa alkhairi na tafe a shekara ta 2023 da kuma gabanta. Shugaban ya bayyana hakan ne a cikin jawabin da ya gabatar a safiyar Asabar ɗin nan a saƙon Kirsimeti na ƙarshe a matsayin shugaban ƙasa. Buhari ya jaddada cewa nan da watan Mayu gwamnatinsa za ta miƙa mulki ga sabuwar gwamnati da za a zaɓa a babban zaɓe na watan Fabrairu. Kazalika ya bayyana miƙa mulki a matsayin dama ta tabbatar da kafuwar dimokuraɗiyya a Najeriya kamar yadda ƙasashen waje suka sani. Kwamitin yaƙin neman zaɓen ɗan takarar shugaban ƙasa na jam'iyyar PDP, Alhaji Atiku Abubakar, ya yi Allah wadai da garkame ofishin yaƙin neman zaɓen PDP a Rivers da gwamna Wike ya yi. A cewar mai magana da yawun kwamitin yaƙin neman zaɓen Atiku a jihar ta Rivers, Dr. Lilunu, ya ce abin da gwamna Wike ya yi abin kunya ne kuma bai kamata a ce ana gudanar da adawa kamar haka ba. Okay. Ya ƙara da cewa abin da gwamna Wike ya yi kamar yana amfani da ƙarfin mulki ne domin danne haƙƙin abokan hamayya. Rundunar 'yan sanda ta jihar Gombe ta ce ta yi tanadi na musamman da haɗin gwiwar sauran jami'an tsaro don daƙile duk wani rikici da zai iya faruwa a lokutan bukukuwan Kirsimeti da na sabuwar shekara. Kwamishinan 'yan sandan jihar Oka Itim ya ba da tabbacin hakan a Gombe, inda ya ce hakan na cikin irin ƙoƙarin rundunar 'yan sanda na ganin an yi bukukuwan lami lafiya. Ya kuma ce an haranta sayarwa da kuma amfani da duk wani nau'in abin fashewa mai ƙara da ya shafi na wasan wuta, wato knockout, da dai sauransu. Labaran na zo muku kai tsaye daga nan SNN Hausa. Idan muka leƙa a ƙasashen waje, muka fara da ƙasar Amurka. Tsananin sanyi mai ɗauke da dusar ƙanƙara sun haifar da katsewar wutar lantarki da hana tashin jiragen sama a sassa daban-daban na ƙasar Amurka. Rahotanni dai na cewa kusan mutane miliyan 1.5 na al'ummar Amurka ba sa samun isasshen wutar lantarki a yanzu sakamakon matsalar ta zubar ƙanƙara. Irin ta farko a tarihin Amurka da aka taɓa gani, in ji hukumar kula da yanayi da sararin samaniya. Don a gabanin wannan Asabar, hukumomi sun alamta miliyoyin al'umma da ke jihohi 37 da lamarin zai shafa da su kasance a cikin shirin ko ta kwana. A Ukraine kuwa, jami'ai sun ce akalla mutum bakwai ne suka mutu, gwammai suka jikkata a wani hari ta sama da Rasha ta kai birnin Kherson da ke kudancin ƙasar. Rahotanni dai sun ce gidaje da gine-ginen gwamnati da dama sun lalace sakamakon harin. Shugaban ƙasar Vladimir Zelensky ya bayyana harin da cewa kisa ne na razanar da fararen hula. A watan da ya gabata ne dai dakarun Ukraine suka ƙwace birnin Kherson wanda ya kasance a hannun sojojin Rasha tun farkon mamayar. A fagen wasanni kuwa, tawagar ƙwallon ƙafar Najeriya ta 'yan ƙasa da shekara 20 na rukuni na ɗaya da ya ƙunshi ƙasashen Masar da Senegal da Mozambique a gasar ƙwallon ƙafar Afirka na 'yan ƙasa da shekara 20 da za a gudanar tsakanin 19 ga watan Fabrairu zuwa 11 ga watan Maris ɗin shekara ta 2023 a ƙasar Masar. Wannan ne karo na farko da ƙasashe 12 za su fafata a gasar ta 'yan ƙasa da shekara 20. Tawagar ta Najeriya za ta fara gasar ne da fafatawa da ƙasar Senegal. Sauran ƙasashen da za su halarci gasar sun haɗa da Uganda da Jamhuriyar Tsakiyar Afirka da Sudan ta Kudu da kuma Congo a rukuni na ba. Sai kuma ƙasashen Gambia da Jamhuriyar Benin da Zambia da Tunisia da ke rukuni na ca. Ƙarshen labaran kenan. A madadin dukkanin abokan aiki, ni ne Ma'azu Malami Mabira ke cewa mu kwana lafiya.